قال المصنف رحمه الله: الحديث الثاني عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فأجبنا له يسأله ويصدقه.
فأجبنا.
فأجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا.
فلبثت.
فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم.
Na wannan shine hadisi na biyu. Wancan hadisi na farko, saboda yana magana kan niyya, malamai na ambatan shi a babuka daban-daban, har suna cewa zai shiga kusan babi 70. In ka zo sallah kana iya fara da shi, in ka zo zakka ka fara da shi, in ka zo azumi ka fara da shi, in ka zo ka babin karatun Alkur'ani ka fara da shi. Da haka zai shiga kowane babi, tunda hadisi ne da yake magana akan niyya. Wannan yasa za mu ga kamar Imam Nawawi ya fara Arba'una Hadis da shi, ya fara Riyadus Salihin da shi, Bukhari ya fara littafin sa da shi, mai Umdatul Ahkam shi ma ya fara budewa da shi. Da haka hadisi ne mai girma kamar yadda muka ishara. Hadisi na biyu, hadisin Umar dan Khattab, wanda bana jin akwai baƙuwar kalma, duk da haka dai bari mu karanta. An Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ذات يوم, wata rana, iz tala alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo mana. Iz ɗin nan da ya ce ya nuna bagtatan suka gan shi, shine ma'ana iz da ya faɗa. Maimakon ya ce tala alaina rajulun, iz ɗin kamar yadda muke zaune ne haka, kaddara ba wannan ginin, kullum muna ɗaga idan mu sai mu ga mutum, shine ma'ana iz. Shadidu bayadi siyab, mai tsananin farin tufafi, tufafin shi farare ne kal. Shadidu sawadi sha'ar, mai tsananin baƙin gashi, gashin shi baƙi ne wuluk. La yura alaihi asaru safari, babu alamun tafiya a tare da shi. Asaru safar a nan yana nufin ba ƙura. Ku duba, ya ce kayan shi fari ne mai fari kal, kuma gashin shi baki kirin. Kaga in matafiyi ne za a ga ƙura a jikin kayan shi, ko a ga gashin shi yayi gizo haka. To duk babu wannan. Shine hikimar da ya sibata ma kayan shi da gashin shi, dan a gaba yana so ya nuna maka kuma fa alamu na nuna ba daga nesa yake ba. Sannan wala ya'rifuhu minna ahadun, ba wanda ya san shi a cikin mu. Wannan ma abu ne na ban mamaki. Suna zaune su ne a Madina da mutanen Madina a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zo ba wanda ya san shi, alama ba dan gari ba ne. To kuma ga alamu na nuna kuma ba tafiya mai nisa ba, kuma ba wanda ya san shi. Hatta jalasa ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zo ya zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatai, ya jingina gwiwowinsa zuwa gwiwowin Annabi. Rukubatayhi a nan damir na farko shi mutumin, rukubatayhi gwiwowinsa shi mutumin, ila rukubatai zuwa gwiwowin Annabi, ma'ana je daidai inda na Annabi suke, shi ma ya sun koyar sa nashi a gurin. Kun ga wannan yana ɗaya daga cikin ƙarin abin da zai daɗa ba da mamaki. Yawanci baƙon ya zo sai ya tambaya ina manzo Allah Saboda manzo Allah baya zama kan karaga in yana tare, irin yadda masu mulkin mu suke da masu sarakunan mu suke. Hatta malaman ma za ga asalin malaman na soro akan buzu suke zama. Suka ce manzo Allah baya hawa kan wani abu da zai sa yanzu duk wanda ya shigo nan da ya ganna anan ya san akwai dalili. To manzo Allah baya haka. To da haka, amma shi wannan da ya zo kai tsaye ta gurin manzo Allah, kaga alama ya san shi kenan. Wa wada'a kaffaihi, ya ɗora tafukansa shi mutumin, tafin hannu, ala fakhizaihi, akan cinyoyin shi. Wasu malamai suka ce cinyoyin mutumin, ma'ana ya zama irin wanda ake kamar na tahiya, gwiwoyinsa daidai da na Annabi sallallahu alaihi wasallama, tafukan suna kan cinyoyin shi kamar zaman tahiya. Wasu suka ce ala fakhizaihi, ma'ana ya ɗora tafukan hannunsa akan cinyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda sun fassara da wannan ma'anar. Wa qala, yace ya Muhammad, ya kira manzo Allah da sunan shi. Wannan ma na ban mamaki ne. Su a ladabin da Alqur'ani yau sahabbai yau musulmai shine su ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah. To amma nan sai ya kira shi da sunan shi kai tsaye. Akhbirni an al-islam, faɗa mun meye musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah, musulunci ka shaida babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma Muhammad manzon Allah ne, wa tuqima as-sala, kuma ka tsaida sallah, wa tu'tiya zakka, ka bada zakka, wa tasuma Ramadan, kai azumin watan Ramadan, wa tahujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah, in istata'ta ilaihi sabila, in ka samu dama zuwa gare shi. Anan manzo Allah ya ce ka ziyarci ɗakin Allah sai ka istita'a. Shi sa malamai suke ce yana cikin sharaɗan wajabcin aikin hajji zama kana ka zama almustati. Saboda ka duba da aka yi maganar shahada, aka yi maganar iqamatu sala, aka yi maganar zakka, aka yi maganar sau, ba a ce in istata'ta ba. Amma fa wannan baya kore istita'a kan waɗannan abubuwa, domin alqudratu manadu taklifi. Shari'a ba ta cewa ya abu sai in zaka iya, in ba zaka iya ba sai ya ɗauke ma taklifin. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To da haka, amma duk da sallah sai da iko. Me iko din? Ya zama zaka iya tsayuwa a tsaye ne, zaka iya, in ba zaka iya ba a zaune, in ba zaka ga istida'a ta sa tana canza kama. Sannan akwai lokacin da mutum zai kai matsayin da in ya zama bai da hankali sallar ta sare a kan shi, kaga akwai istida'a a ciki. Haka nan saum, haka nan zakka. Amma me yasa hajji kaɗai aka wa ƙairi? Suka ce domin shine abin da istida'a shi za ta fi bayyana, musamman nan gaba. Ishara ce cewa nan gaba za a zo mutane suna nesa da ɗakin Allah, ba kowa zai iya zuwa ba. Malamai sun yi maganganu mai istita'a a hajji. A gurin wasu malamai azadu war rahila, guziri da abin hawa shine istita'a. Wasu suka ce azadu war rahila wa amnu turuq, akwai abin hawa akwai guziri kuma hanyar ta zama amintacciya. Da dai maganganun malamai kan mai istita'a din.